Inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fanni daban-daban domin jin irin yadda al'amura suke a kuma yadda ake samun ci gaba da zaman lafiya a ita wannan ƙasa ta Najeriya. A cikin wannan makon, cikin hukuncin Ubangiji, za mu tattauna da mai ba gwamna shawara ta fuskar tsaro, wato Alhaji Ibrahim Ahmad.
Muhammad.
Barka da shigowa cikin shi.
Assalamu alaikum.
To, insha Allah za mu tattauna mu ji irin nasarorin da aka samu da kuma irin faɗi tashin da ake yi domin ganin cewa an daƙile, an kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin jihar Katsina, wanda yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ya addabi al'ummar jihar. Ranka dangane da matsalar tsaro a faɗin jihar Katsina, wanda kai ne mai ba gwamna shawara ta wannan fanni na samar da tsaro, za mu so mu ji kawowa yanzu waɗanne irin matakai ne aka ɗauka, ina aka kwana?
Alhamdulillah, an ɗauki matakai da yawa. Da daidai mun samu tallafi da gwamnatin tarayya, an kawo mana sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro waɗanda duk an kakkai su wuraren da ake samun fitinan nan. Kuma alhamdulillahi, kamar da kashi gani ya kori ji, a bisa ga dukkan alamu an fara samun nasarori, an fara fatattakar waɗannan azzalumai, kuma tsaro ya fara inganta. Insha Allahu jama'a za su fara koma wurarensu inda suka baro don damina ta taho. Ƙoƙarin da muke kafin ta zauna sosai, jama'a su koma su gyara gonakinsu, a ci gaba da harkar arziki. Don idan muka bari aka mana bugu biyu, to mun ga ta'addanci kuma ga rashin abinci in ba bari aka noma ba. To amma yanzu alhamdulillahi matakan da ake ɗauka na ganin cewa an ci dunin wannan matsala ne, kuma in Allah ya yarda bisa ga dukkan alamu za mu kawo ƙarshen wannan abu nan ba da jimawa.
To, sai dai akwai wasu maganganu da al'umma suke yi na cewa shi wannan dajin yana da yawa, wanda ya haɗa jihohi da dama. Matsawar za a ce za a kau da waɗannan 'yan ta'adda, akwai wuraren da babu jami'an tsaro kenan za a ce, ko dai ba a kai wurin ba, ƙila ba a cikin jiha ake ba ko kuma ba a cikin ƙaramar hukuma ake ba, wanda ana ganin kamar su waɗannan jami'an tsaro, waɗannan 'yan ta'adda za su iya yin kwanton ɓauna su ɓoye a waɗannan wuraren, sai lokacin da aka ce kura ta lafa, ƙila an janye jami'an tsaro, su kuma za su iya fitowa su yi ta'adi. Ko kun yi wannan tunani?
Ai ka san shi yaƙi ɗan zamba ne. In ba ka yaƙi da ka sai da ƙi da ƙi. Saboda haka kafin a zo a yi wannan abu, ai sai da aka ɗauki matakai. Abin da muke buƙata su jama'a su taimaka ma hukumomi da bayanai, saboda duk inda suke zuwa su samu mafaka ɗin jama'a sun sani. Idan ka taimaki jami'an tsaro da bayanai, to kanka ka taimaka. Saboda in ka ƙi gayawa suka zo jami'an tsaro suka gama, ka ba mugu mafaka, jama'a dai sun gani yanzu. Kowa ya ji a jikin shi, mun gane illar ba mugu mafaka. Saboda haka ina ga waɗannan duk inda ke akwai su ɗin, mun san jami'in tsaro bai isa ko ina, amma da ɗan gari yake cin gari. Dole jama'a su tashi tsaye, jami'an tsaron nan su zo su kawo musu ɗauki ne, su taimaka musu, su ga sun zauna lafiya. To me ya kamata? Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Me ya fi kyau akan wanda ya kawo maka goron alkhairi, an ce mai kyauta tukuici. To dole jama'a su taimaka ma Allah nan da jawabi da duk wani al'amari da ya sa aikin zai zo musu da sauƙi a murƙushe wannan fitina. Idan ko suka ƙiya, sanda jama'an nan suka tafi, ai kan mai uwa da wabi za su. Amma kuma mun ɗauki matakan da in Allah ya yarda da ba gagararre sai bararre. Kuma gwamna ya sha wannan bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wannan jihadi za mu ci ba da ka muka taho shi ba. Akwai tsari da aka yi, kuma ka san ba komai ake bayani ba. Amma ina ba jama'a tabbaci cewa wato kakkaɓa za a yi. Ko dai kai sadu da ka dawo, dama mu abin da muke buƙata ba wai a ce jami'an tsaro sun kashe kowa ba. Ba buƙatar mu kenan ba. Abin da muke ba buƙata, waɗannan da sun ma fahimci gwamnati, ai da ba je wajen yaƙin ba. Kangarewa da suka ci amana da gwamna ya ba su ta mutunci, ta goron gayyata a zo a yi sulhu, a zauna, suka ƙiya. Ko Allah ce idan aka yi sulhu guda ya ɓangare, To a haɗu a yaƙe shi. Ina na cikin Suratul Hujurat Allah ya mana bayani. So wannan abin da ake ana yi ne saboda su suka ci amana. Ko yanzu in suka dawo suka nuna da gaske suke, ba cin amana ba yaudara, gwamnati da take a zauna lafiya. Mu abin da muke buƙata kowa ya walwala. Bai yiwuwa saboda wani ɗan ta'adda wanda bai san mutunci ba a ce kowa ya sha wahala. A ba wanda ya isa wallahi. Ya haƙƙin gwamnati ta kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu. To ka ji abin da yake kuma bi iznillahi ina ba jama'a albishir da fatan alkhairi cewa wannan abu ba tare da jimawa ba za a yi kawo ƙarshen shi insha Allah.
To a jiya shugaban hafsin sojoji ya ziyarci wannan jihar Katsina da ya gana da mai girma gwamna, kuma ya sha alwashin cewa nan ba da jimawa ba nan kudu maso arewa za a kakkaɓe wannan matsala ta rashin tsaro. Ya kake tunanin kakkaɓe su cikin ɗan lokaci kaɗan?
Shi ai already na ce maka an zo da taswirar wurin, ba da ka aka tafi ba. A ilmance ake wannan yaƙi. Saboda haka an san inda suke, an san inda za a kai musu hari, ko da wata mafaka suka sake wani wuri. Ai akwai na'urorin zamani da ke ba da bayanin inda mutane suke. So ko da sun ɓoye wani wuri, duk labari ne.
To kuma akwai yiwuwar duk irin hare-haren da su sojoji za su kai ba za a taɓa wanda bai ji bai gani ba, saboda su waɗannan 'yan ta'adda ne ba wasu kaya suke sanye da su wanda za a gane wancan ɗan ta'adda ne.
Shi ne ai.
Kuma a daji inda suke zanne baya ga su, mai yiwuwa kusa da dajin akwai mutane ko kuma al'umma na shiga wajajen.
Ai abokin ɓarawo ɓarawo. Yadda yake wannan abu, in dai kai ba ɓarawo ne ka bar daji. Ko ba haka ba? Kuma sojoji ai akwai coordinates, ba da ka suke yi ba na ce maka. Idan dama an san lokacin da suke, an san sassan su, na ake kai ma hari. So kaga duk wani wanda za ka ga ya je wurin, to ba za ka ce mishi ma ba ɓarawo ba. Ai kamar yaƙi ne ake. Ko su waɗanda suke karkashe sun gudu sun bar wuraren. To kai in ka tsaya me ya tsaye da ka? Saboda haka da wuya wannan yaƙi ya shafi wanda bai da haƙƙi. Even though akwai collateral damage, amma da wuya an ɗauki duk matakan da za a tsare rayuka da dukiyoyin waɗanda ba su ji su gani ba. An shi yasa da muke buƙatar jama'a in sun ga kuma mutanen inda bai dace ba sun shigo cikinsu, to su ba gwamnati bayani. Za a ɗauki matakan da ba tare da an san ma kai ka kawo labarin ba, yadda za a kawo ƙarshen wannan abu.
To, kamar yadda ka bayyana cewa da ba tun da farko akwai maganar sasanci, wanda kuma ko ɗayan ɓangare ya fanɗare. To, mai girma gwamna ma ya yi irin wannan magana inda ya bayyana cewa babu sauran maganar sasanci. Yanzu magana ce ta shiga a fita a kau da ta'addanci a cikin jihar nan. Babu wani magana na a ƙara an sau koke ko idan sun ga wuta ce masu yawa sukan yi ƙauya, ba za a aminta ba kenan, ko kuwa abin yake?
Kamar da ce maka, ita ba son gwamnati ba ne ma a yaƙin tun farko. Su suka ja, su suka ci amana, su suka ɗauko matakan da kaji mutane suka ga zuwa suna kashe ba gaira ba dalili. Tsakaninka da Allah sai gwamnati sa ido. Duk da an yi sulhu da su, ok, daɗi ya musu yawa. Saboda haka tun daɗi ya musu yawa, bari su zo ma su yi kan mai uwa da wabi. Ai ka lura wannan abun, abin yaya me faru? Hakan gwamnati sai a je a kai musu hari. Su suka zo suka kashe mutane ba gaira ba dalili, su sace musu dukiya, su fyaɗe, su fasikanci da iyalan mutane da wulaƙanci. Sai gwamnati ta musu ido. To kaji, ita gwamnati ba ita ta ce ba ta sulhu ba, ba ita ta karya alƙawari ba, su suka karya. Dama gwamnati kuma gwamnati ya ce kar ku bari mu jawo sojoji. To su sai suka a'a, wannan sulhun da gwamnati ta kawo musu, kamar a gwamnati ke da rauni, bari su yi wulaƙanci. To kaga yanzu za a gane bambancin ɗan duma da na kabewa. Za su san cewa lallai gwamnati da gaske take. Don ba a taɓa kawo sojoji a arewa ba, Katsina ba, kuma wanda aka kawo. To kaga gwamnati da gaske take, kuma duk yadda za a yi, dama gwamna ke hana sulhu ai, don cewa akwai mutunci. So ba magana shi gwamna, dama magana sulhun da ya tana nan ai. Su suka saɓa alƙawari, suka ci amana, suka ci mutuncin jama'a. To Allah ne ke ma jama'a sakayya. Wannan abin da ka gani. So dole a gane gaskiya kuma a gyara.
Duka abin ya fara kamar tun farko da ɗaukar shanu, sace shanu, a shigar da su daji, a bar da su, a kwashe dukiya, kafin ma da a zo wajen kashe-kashen da ake yi. Har kawowa yanzu, baya ga sanin musabbabin da ya haɗa wannan abu, an gano irin hanyar da za a bi a ci nasara, saboda ko da a ce an gama wannan abu, a ce an zanna lafiya tsakanin al'ummar da ke cikin daji da wanda suke cikin gari, tsakanin al'ummar Bahaushe da Bafulatani, wanda a da can baya abu ɗaya ne.
Dama abin da gwamnati take so kenan, ai shi sa har gwamnati sa kai sulhu don a taho a haɗa kai, a daidaita, a tai tare. To shi ya sanya, ai shi ya sanya duk da an ƙwari Bahaushen, ya ce kada a ƙara 'yan sa kai, duk abin zai cutar da Fulani a hana, duk abin da suke buƙata a yi musu. Don me? Don a kyautata zamantakewa. Shi san ce maka wannan, in ka ji cikin Ƙur'ani, Suratul Hujurat, Allah ya magana za a wannan. Idan kai sulhu tsakanin ɗan uwa, idan guda ya fanɗare, to ku haɗu ku yaƙe shi sai ya dawo tafarkin Allah. To saboda haka in suka gane sun kuskure, sun yi zalunci, suka tuba ma Allah, to sannan gwamnati sai ta sake duba. Ta dama abin da muke buƙata, ai tsaro ya inganta. Ba gwamnati so take ta je ta kai ma kowa abin nan ba hari ko wani abu, a'a. Abin da muke so, azzalumi a hana zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki ɗan uwanka azzalumi da wanda aka zalunta. Sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulullah, mun san wanda ya zalunci, wanda aka zalunta ya kamata a taimake shi, to shi azzalumi fa? Ya ce ku hana shi zalunci. Saboda haka yanzu gwamnati ku hana azzalumi zalunci take yi. Idan azzalumi ya gane yana zalunci ya bari, shikenan. So mu abin da muke buƙata kenan, akwai wannan tsarin na completely yanzu in ka zama sulhu, to sai dai wanda mun san da gaske ke ba magana yaudara. To wannan sani ba.
To ko wannan ofishi naka yana duba irin waɗanda wannan abu na ibtila'i ya sama?
Already akwai kwamiti wanda kwamishinan matasa ke shugabanta, Alhaji wasanni da matasa, yawa.
Kwamishinan wasanni da
Shi ne abin nan. Already gwamnati tana ɗaukar matakai wanda ya kamata ba ku je wajen gudun hijira ku ji ƙoƙarin da gwamnati ke masu. Ana taimaka musu da abinci da magunguna da kiwon lafiyarsu da tsaron lafiyar tasu. Shi gwamna makasudin abin da yake so, bai son wannan sansanin gudun hijira. Za mu ke ƙoƙari kowa ya koma gida kafin ma damina ta sauka, don a samu a abin nan. So gwamnati ta yi ingantaccen tanadi wanda shi ma musan Allah muke kula da wannan. Kuma insha Allah jama'a suna yaba ma wannan matakan da aka ɗauka. Akwai gudunmawa da muke samu da gwamnatin tarayya da sauran bayin Allah da kuma ita tallafin da gwamnatin jiha ke badawa. Kuma gwamna ya wani abu mai kyau, ya ce duk wanda aka ba amana ta taimaka ma waɗannan bayin Allah, to idan ya ci amana nan fa ya tuna cewa shi ma yana iya zama irin su. Saboda haka mu abin da gwamna ke nuna mana, komai za ka yi tsakaninka da Allah, Allah shi zai maka sakayya. Ba ka yi amfani da dama ana taimaka musu kai kana cutar su. To ya riga ya sa wannan tsarin, kuma alhamdulillah jama'a na yaba matakan da aka ɗauka. Shi saka ko ranar Asabar ɗin nan muka je can wurin tare da shi kuma gwamna, aka duba bayin Allah nan, ya ƙara jinjina musu, jajanta musu, kuma ya masu albishir cewa Allah da abin da ya zo ƙarshe. Abin da muke fata ga al'umma da Allah, to ɗayan ku bai zama mai imani sai ya so ma ɗan uwanshi abin da ke so ma kanshi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita addu'a. Wannan ibtila'i da ya shafi ɗan uwanmu, Allah kawo mana ƙarshen shi. Duk wanda ke da hannu ke taimaka ma, Allah kai mana maganin su. Saboda abin ya wuce duk tunanin ɗan adam. Ya kamata mu tausaya, a yi ta addu'a. Abin da ya gagare mu bai gagari Allah ba. Kuma Allah na iya kawo ƙarshen duk wata fitina da ke ganin ta fi ƙarfinka. Shi ma Allah ba mai fitina ba ce. So da Allah jama'a mu lura da haka, kuma Allah ba mu ikon taimaka ma ƴan uwan nan namu da jajanta musu da yi musu addu'a da gudunmawa da duk yadda za mu kawo ƙarshen wannan abu. Kuma Allah za mu ci nasara.
Insha Allah. To ranka ya daɗe, akwai wani abu baya ga maganar su masu kawo hari a ɓannata dukiyar mutane ko a kama mutane a yi garkuwa da su ko a wulaƙanta mutane. Akwai mutanen da ke ba su Bayanan sirri, wanda ma dama ba a kauda masu ba su bayanan sirri ba, wannan faɗan, wannan yaƙi yana da wuya, waɗanda ake ce ma informer. Akwai tunanin da kuka yi na su masu kai musu bayanai ga cewa an daƙile su, saboda in babu bayanan ne za a iya cin galabar wannan faɗa da ake yi?
Ai ka san shi informer ya yi ɗan ta'adda illa. In ba informer ai ba ɗan ta'adda. To yanzu yana cikin tsarin da aka yi na wannan yaƙin, ba wai ɗan ta'adda da ke daji kaɗai ba. Akwai matakan da za muke ɗauka, kuma an fara yin nasara ana kama informer ɗin nan. Muna son jama'a su taimaka, duk wanda kake zargi yana da alaƙa da su ko yana taimaka musu da bayani ko yana ɗabi'a da ke nuna yana tare da su, a taimaka ma hukuma da bayani, wanda shi zai sa mu samu mu daƙile wannan abubuwa. Saboda muddin ba mu fi ƙarfin informer ba, to su ke mai da agogo baya. A maganar gaskiya, informer ya yi ɗan ta'adda illa, kuma shi yasa muke roƙon Allah ya karya su kuma ya tona asirinsu, kuma jama'a su yi ƙoƙari su mana bayani kuma ɗauki matakan za mu gurɓata ƙarfin su insha Allah.
To daga ƙarshe ranka za mu so mu ji irin kira da za ka yi ga walau al'ummar cikin jiha, walau kuma su waɗanda suka fanɗare ɗin, irin kiran da za a yi wanda ta fuska haka in kiran ya isa za a iya samun nasara abin da ake buƙata.
Ina so jama'a su ma gwamnati kyakkyawan fahimta. Kamar yadda na ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki ɗan uwanka azzalumi da wanda ake zalunta. Azzalumi ka hana shi zalunci, wanda kuma ya zalunta ka hana a zalunce shi. To abin da muke so jama'a mu haɗu dukkan mu dai musulmi ne, da su 'yan ta'adda da waɗanda ake zalunta. Kuma da duk 'yan uwan juna muke. Bahaushe da Fulatani kamar ɗan wa da ɗan ƙani, kamar ɗan mace da ɗan namiji ne. Me ya kamata a yi? A dawo mu yadda ake da, mu haƙuri da juna, mu taimaka ma juna. Sauran sassa na ƙasashen nan na duniya dariya suke mana. A ce yau Ibrahim da Usman da Muhammad ne ke faɗa. Ba wani ƙabila da ke cikin rigimar nan sai dai mu da mu. Ko kowa san wannan rigima ta gida ce. Kuma abin kunya ne a ce shugaban ƙasa ɗan arewa, mu kuma 'yan arewa muna faɗa. Me muke so nuna ma duniya kenan? Yau inda ba ɗan arewa ke shugabanci ba, ya za mu yi? Ai abin kunya ne ma a ce yau a ce Bahaushe da Bafulatani sun ƙi zama lafiya, sun ƙi taimaka ma junansu. Duk abu ɗaya ne. Kuma ka lura yanzu arzikin da ke gare mu gaba yake ci ko baya? Ai ya kamata mu kuma fara. Saboda haka ne ina kira ga kowa, mai makami ya aje makamin shi, wanda bai ɗauka ba kada ya ɗauka. Mu zauna mu dawo mu haɗa kanmu, mu taimaka ma kanmu, arzikinmu ya dawo. In ba haka ba, al'ummar duniya nan sun sa mana ido, suna mana kunya, abin kunya, suna mana gori, kuma muna wulaƙanta kanmu kenan. Amma idan muka dawo muka gyara, to Allah zai gafara. Kuma ina tabbatar ma duk wani wanda ke wani abin da bai dace ba, ya san cewa shi Allah mai gafara ne da rahama. In kana abu ka ga abin da kake nan bai da kyau, ka tuba, Allah zai amshe ka. Idan baka tuba ba, to makomarka ba ta da kyau. To ni kiran da nake kenan ga al'umma, a yawaita addu'a, kuma a kyautata zato, kuma a taimaka ma gwamnati da shawarwari da kuma gudunmuwa. Idan muka waɗannan abubuwa, in Allah ya yarda sai Katsina ta zama abin misali a arewa da kuma duniya baki ɗaya. Bi iznillah.
Da sai ka yi bankwana.
To jama'a, Allah sa albarka. Wannan dai yaƙi namu ne mu duka. Mu gudu tare, mu tsira tare. Kada mu kuskura mu bari duniya ta sa mu gaba mun tasa kanmu gaba kuma. Bai kamata mu yi abin da duniya za ta yi Allah wadai da mu ba, kuma maƙiyan mu su yi mana dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka roki Allah ya hana dariyar maƙiya a kanka. To yau duniyar nan kowa so ke ci gaba. Yau a ce mu muna ci baya, wa cutar da kanmu, mu muka cutar da kanmu. Saboda haka rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan mu muke zargin kanmu da kanmu, mu ya kamata mu gyara. Kuma Allah mun tuba, Allah ka sa mu fahimta mu duka, mu gyara, mu canza ɗabi'a mu, mu koma ga Allah, mu tuba. Allah shi ne ke rungumen mu, Kuma Allah shi amshi addu'o'in da ake yi, Allah shi gyara ɗabi'unmu, Allah shi kauda mana wannan fitina, ya maido mana lafiya da zaman lafiya da arziki da aminci. Assalamu alaikum.
To, masu kallon mu, tattauna da muka yi kenan da mai ba gwamna shawara ta fuskar tsaro, wato Alhaji Ibrahim Ahmad. Kuma kun ji irin yadda muka tattauna batutuwa da shi. Insha Allah za mu ƙara samun lokaci domin yin tattaunawa irin wannan, mu ji kuma irin ci gaban da aka samu, wanda har lokacin da Allah zai kawo mu a kau da wannan ta'addanci a faɗin jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan shiri na Gani Ya Kori Ji, ni Hussein Bako da na jagoranci shirin nake cewa Allah ya sa mu da alheri.